Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ce mashigin Hormuz zai ci gaba da kasancewa a rufe ta sai Amurka ta dakatar da hare-haren da take kai wa ƙasar. Gwamnatin Trump ta dakatar da ayyukan tsaye da ababen hawa domin bincike na jami'an hukumar kula da shige da fice na ƙasar Amurka. A Najeriya, wasu masana sun nuna damuwa kan makomar jam'iyyar adawa ta ADC a zaɓen shekarar 2027 sakamakon rikicin shugabanci na jam'iyyar.
Abin da ake tsoro shine muƙaddara a je kotun kolin kuma sai ya kasance cewa ba su samu yadda suke so ba. To kaga kusan za su rasa komai kenan. Kusan jam'iyyar ma ba lalle ta shiga takara ba gaba ɗaya.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi sun hana shuka amfanin gona mai tsayi a cikin birnin Yamai da kewaye.
Muna goyon bayan wannan tahiyar, duk abin da zai kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, cikin tsaron ƙasa. Babu abin da ba a iya yi, kuma babu abin da in an yi shi ba za a cewa bai kamata ba, saboda in babu kwanciyar hankali, yaushe za ka samu ka yi noma aka samu abincin da ka ci?
Muna kuma tafe da rahoto kan wani sabon bincike da ya nuna cewa mayaka masu ikirarin jihadi a Najeriya na amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI wajen kai hare-hare, amma sai bayan kun sha labaran duniya. Dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran sun ce mashigin Hormuz zai ci gaba da kasancewa a rufe har sai Amurka ta dakatar da hare-haren da take kai wa ƙasar, kwana guda bayan da sojojin Amurka suka sake toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran ɗin. Dakarun sun gargaɗin cewa za su iya faɗaɗa hare-haren da suke kaiwa zuwa wasu hanyoyin fitar da man fetur zuwa ƙasashen waje. Bangarorin biyu sun sake musayar hare-hare cikin dare, inda kafafen yada labarai na Iran suka ce an kai farmaki kan cibiyoyin Amurka da ke Bahrain da Kuwait da kuma Jordan.
The U.S. military said its latest round of strikes lasted 7 hours.
Wakiliyar BBC ta ce sojojin Amurka sun ce sun shafe tsawon sa'o'i 7 suna kai wa Iran hari, yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke rushewa ko kuma rugujewa. Shugaba Trump ya sake yin barazanar kai hare-hare kan tashoshin samar da wutar lantarki da gadoji a Iran idan bata koma teburin tattaunawa ba. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana goyon bayan ƙoƙarin da Iraki da Siriya ke yi na farfado da wani bututun ɗanyen mai da ya haɗa ƙasashen biyu. Wannan na daga cikin jerin matakai da aka sanar a baya-bayan nan don rage tasirin matakin da Iran ta ɗauka na hana jiragen ruwa ratsawa ta mashigin Hormuz. Wani jami'i ya ce kamfanonin mai na Amurka za su taka rawa wajen sabunta aikin bututun man fetur na Kirkuk Baniyas, wanda ya kusan daina aiki ga baki ɗaya tun bayan mamayar da Amurka ta yi wa Iraƙin a shekarar 2003.
Iraq has tremendous potential because of their oil.
Shugaba Trump kenan yake cewa Iraq, wato Iraki, za ta iya taka muhimmiyar rawa saboda tana da arzikin man fetur, kuma za su kulla yarjejeniyoyi da dama da ita. Ana sa ran wannan bututun zai riƙa jigilar ɗanyen man fetur daga filayen man Iraki zuwa gabar tekun Baharum da ke ƙasar Siriya. Gwamnatin shugaba Trump ta umarci jami'an hukumar kula da shige da fice ta Amurka, wato ICE, da su dakatar da ayyukansu na tsayar da ababen hawa domin bincike bayan harbe-harbe biyu da suka yi sanadin mutuwar mutane a cikin mako guda. Rahotanni sun ce an harbe wani ɗan ƙasar Colombia mai shekara 26 a cikin motarsa a jihar Maine a ranar Litinin da ta gabata a gaban abokiyar zamansa da kuma ɗiyarsa, wato ɗiyarsu mai shekara 3.
The incident has prompted protests in Maine and calls by local officials for an
Wakilin BBC ya ce al'amarin ya haifar da zanga-zanga a jihar ta Maine, kuma jami'an karamar hukuma sun nemi a gudanar da bincike mai zaman kansa. A makon da ya gabata ma an harbe wani ɗan ƙasar Mexico a jihar Texas. Jami'an ƙasar Amurka sun ce dakatar da tsaye da motoci na ɗan lokaci ne, kuma an ɗauki mataki ne domin kare lafiyar jami'an, wato hukumar ta ICE. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Masu gabatar da ƙara a ƙasar Bolivia sun ƙaddamar da bincike kan zargin ɗaukar 'yan ƙasar domin su taimaka wa Rasha a yaƙin da take da Ukraine. Matakin na zuwa ne bayan da rahotanni ke cewa, wato bayan da rahotanni ke cewa an yaudari wasu da tayin ayyukan yi na bogi domin a kai su ƙasashen waje. An dai fara binciken ne bayan wasu hotunan bidiyo da ke yawo intanet wato sun nuna wasu 'yan Bolivia sanye da kakin sojin Rasha. A ɗaya daga cikin bidiyon an ga wani ɗan Bolivia mai shekara 29 yana bayyana yadda rayuwa take a fagen daga.
Ɗaruruwan jami'an kashe gobara a Faransa sun samu nasarar daƙile yaduwar wata babbar gobarar daji da ke ci tun ranar Lahadin da ta gabata a kudu maso gabashin birnin Paris. Sai dai har yanzu ba a yi nasarar kashe gobarar ta shafi dajin Fontainebleau da kuma wasu ƙauyuka da ke kusa da shi ba. Ministan harkokin cikin gida na Faransa, Laurent Nunez, ya ce jiragen sama sun saukar da ruwa su wato kusan su 300, kuma wannan ya taimaka matuƙa wajen kashe gobarar. Wani jami'in kashe gobara mai aikin sa kai na daga cikin mutum huɗu da aka kama bisa zargin haddasa gobara da gangan. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar da watakila kuka je a labaran duniya, rundunar juyin juya hali ta Iran ta ce mashigin ruwa na Hormuz zai ci gaba da kasancewa a rufe har sai Amurka ta dakatar da abin da ta kira hare-haren wuce gona da iri da take kaiwa wato ƙasar. Kwana ɗaya bayan da dakaran Amurka suka sake datse hanyoyin tashoshin jiragen ruwa na Iran tare da kaiwa ƙasar wasu jerin hare-hare. Ita ma Iran ta mai da martani ta hanyar harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa ƙasashe makwabta da ke ɗauke da sansanonin sojan Amurka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Sojojin Amurka sun ce sababbin hare-haren da suka kai sun ɗauki tsawon sa'a 7, lamarin da ke nuna cewa suna koma irin munanan hare-haren bama-bamai da suka kasance suna kaiwa a lokacin da rikicin ya yi kamari. Amurka dai ta ce manufar hare-haren ita ce rage ƙarfin Iran na kai hare-hare kan jiragen kasuwanci da ke bi ta mashigin Hormuz. A cewar Amurka, kusan ma'aikatan jiragen ruwa fararen hula 12 ne suka mutu ko suka jikkata yayin da wasu suka ɓace a cikin makon da ya gabata a sanadiyar hare-haren Iran. A martaninta, Iran ta ce ta sake kai hare-hare kan wuraren da sojojin Amurka ke amfani da su a Jordan da Kuwait da kuma Bahrain. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya ce matakin da Amurka ta ɗauka na sake datse hanyoyin tashoshin jiragen ruwan ƙasarsa ya rusa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan da ya gabata, wadda tun da farko ta tsaya cik saboda takaddamar iko da mashigin na Hormuz. Shugaba Trump ya janye wani kuduri na kakaba haraji mai tsauri kan jiragen ruwa da ke ratsa mashigin Hormuz din, amma ya sake yin barazanar kai hari kan tashoshin wutar lantarki da gadojin Iran idan ƙasar bata amince da wata yarjejeniya ba. Masu sharhi dai sun ce irin wannan hari na iya zama wani laifin yaƙi.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To wani sabon bincike ya nuna cewa mayaka masu ikirarin jihadi a Najeriya na amfani da ƙirƙirar basira ta AI a matsayin wani ɓangare na ayyukansu, inda suke amfani da ita a fannoni daban-daban tun daga tsara dabarun yaƙi har zuwa koyon yadda ake ƙera bama-bamai. Binciken da ya dogara ne kan tattaunawa da tsofaffin mayaƙan ƙungiyar ISWAP da kuma Boko Haram. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa na AFP dai ya rawaito cewa mayaƙan na ISWAP da sauran masu ikirarin jihadi a Najeriya kamar Boko Haram sun yi nisa wajen amfani da fasaha ga garbadau ko kuma kirkirarriyar basira da aka fi sani da suna AI. Binciken, wanda Antonia Juwalic, wata ƙwararriya akan fasahar ta AI da ke da haɗin gwiwa da Jami'ar Cambridge da ke Birtaniya, ya bayyana cewa a yanzu mayaƙan na amfani da fasahar ne wajen bayar da horo da kitsa hanyoyin kaddamar da hare-haren su. To koya waɗannan mayaƙan ISWAP da Boko Haram ke amfani da wannan fasaha ta AI? Umar Sale Gwani ƙwararren mai bincike ne akan fasahar zamani.
Hanyoyin da aka ruwaito suna amfani da shi ɗin, akwai tsari na hare-haren soja da sukan kai, da yadda za su rarraba su mayaƙan nasu zuwa tsarin gudanarwa da kuma hari da sukan kai ɗin. To a nan shi AI ba shi ne yake yanke hukunci ba, sai dai yana taimakawa wajen samar da shawarwari na yadda za su yi waɗannan abubuwa ɗin cikin sauri. An samu kamara wanda yake suna ɗaukan hotuna na bidiyo. Waɗannan bidiyo ɗin su kansu ana amfani da su da shi wannan fasaha na AI saboda a yi nazarin abin da ya faru bayan an riga an kai hari ɗin. Saboda haka ga idan suka tsaya suka duba, shi AI zai iya gaya musu irin kurakuren da suka yi da kuma yadda motsi zai fi dacewa idan lokacin za su kai wani hari makamancin haka, zuwa yadda za su inganta haɗin kai a tsakaninsu su 'yan ta'addan.
Kazalika masana lamuran tsaro sun yi tsokaci game da rahoton. Barista Dr. Audu Bulama Bukarti masani tsaro ne a nahiyar Afirka.
Amma akwai maganganu da dama akan inganci ko sahihancin shi wannan rahoto. Babu wata hanya da za a bi a tabbatar da bayanan da rahoton ya tattara. Domin shi wannan rahoto interview ne, ya tattauna ne da wasu tsofaffin 'yan ƙungiyar Boko Haram wanda su suka ce ita ƙungiyar tana amfani da ƙirƙirarriyar basira ta hanyoyin da rahoton ya faɗa. Akwai rahoton da ya fito kwanan nan da yake nuni cewa wasu mayaka Wato na ƙungiyar ISIS da suka taho daga ƙasar Libya da kuma Faransa da wasu ƙasashen Larabawa sun shigo da fasahar wato ƙirƙirarriyar basira zuwa nan tafkin Chadi ɗin. Kuma rahotannin suna nuna cewa tun kimanin shekaru 3, shekara ta 2023 kenan, ita ƙungiyar ISWAP mai alaƙa da ISIS da ma ƙungiyar Boko Haram duka sun ma ƙirƙiri ɓangarori masu zaman kansu wanda aikinsu kawai lura da yadda za a amfani da ƙirƙirarriyar basira wajen wato aika-aika ƙungiyoyin. Lalle akwai gagarumar rawa da ƙirƙirarriyar basira za ta iya takawa wajen ƙara inganta ta'addancin ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. Saboda haka lalle hukumomi su ɗau matakai waɗanda suka dace wajen tabbatar da cewa an magance wannan matsala ko kuma an hana waɗannan ƙungiyoyi amfani da ƙirƙirarriyar basira wajen ci gaba da ta'addanci.
A kwanan nan ma rundunar sojan Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ta tabbatar da mayaƙan Boko Haram da ISWAP na samun horo daga wasu 'yan ƙasashen waje, inda ma suka fitar da hotuna da dama da ke nuna waɗannan mayaƙan 'yan ƙasashen ƙetare da ke marawa mayaƙan baya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ta daga batun tsaro sai siyasa, inda a Najeriya masana sun bayyana ra'ayoyi daban-daban kan rikicin shugabanci na jam'iyyar adawa ta ADC, wanda ke ci gaba da jan hankalin jama'a sakamakon hukuncin da wata kotun ɗaukar ƙara ta yanke. Hukuncin kotun dai ya hana hukumar zaɓen ƙasar amincewa da zaɓukan shugabannin jihohi na jam'iyyar da ɓangaren sana wato na ɓangaren Sanata David Mark ya wato wanda ɓangaren Sanata David Mark ya gudanar. Wasu daga cikin masanan sun nuna fargabar wankin hular wannan rikicin ka iya kai jam'iyyar ta ADC dare, yayin da wasu kuwa ke ganin ya kamata wato shugabannin jam'iyyar su bi matakan sulhu don shawo kan rikicin. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ƙarin bayani.
A yanzu dai a iya cewa an sake shiga wata sabuwar dambarwa a jam'iyyar adawa ta ADC, wadda ta taso bayan da kotun ɗaukaka ƙarar ta jaddada wancan hukunci na baya. Rikicin da masana kimiyyar siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja suka ce abu ne da ake ta tsinkayar zai iya aukuwa.
Kusan tun lokacin da Nafi'u Bala da 'yan gungunsa suka shigar da kara kenan ake ta samun hukunce-hukuncen kotu masu karo da juna da sauransu. Wannan ya sa jam'iyyar a cikin ruɗu da kuma rashin sanin tabbas, bayan kuma hadirin siyasa ya kankama ƙwarai da gaske. To wannan zai matuƙar naƙasu ga jam'iyyar, tunda ko ba komai za a yi ta zulumi da tararradi da tsoron cewa mai yiwuwa idan ba hankali aka yi ba wankin hula zai kai jam'iyyar dare.
To in haka ne, ina jam'iyyar ta dosa kenan?
In ba sa ake ba, abin da ya faru a jam'iyyar ACN a lokacin zaɓukan 2007 abin da zai faru kenan. In an tuna, a wancan lokaci Atiku Abubakar da shi da mai gidansa Obasanjo sun yi ta sa'insa, maganar ta kai kotu. Bai fi kaman mako guda ba kafin a yi zaɓuka ne aka tabbatar da takarar Atiku. To irin yadda abubuwa suke tafiya, me ya a samu wannan yanayi wanda kuma ba zai haifar wa jam'iyyar ADC da mai ido ba, musamman kasancewa mutane da dama suna ganin cewa a zahiri ita ce babbar jam'iyyar adawa.
Daga mahangar masana fannin shari'a kuwa, Farfesa Salim Bashir Magashi, shugaban sashen shari'a na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, yana ganin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke wani tushin tuni ne.
Abin da kotun take ƙoƙarin tabbatarwa da shi shine shugabanci dai al'amari ne da kundin tsarin jam'iyya yake fayyace shi, kuma jam'iyyu suna da haƙƙi su tabbatar da cewa sun bi kundin tsarin jam'iyyunsu a gurin fitar da 'yan takarkari.
To kenan ina makomar ita jam'iyyar ADC a shari'ance?
To, suna da abubuwa da za su iya yi, amma wanda ya fi muhimmanci shine su zauna da jama'ar su baki ɗaya, da wa'anda ake sa'insa da su, domin ganin cewa an samu matsaya guda ɗaya domin tattaunawa don a samu mafita, saboda ita shari'a kamar mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifar ba. To kuma ga lokacin zaɓe yana karatowa. To kaga ya kamata duk abin da za su yi da za su shawo kan mutanensu a samu mafita guda ɗaya da matsaya ƙwaƙƙwara da za su iya shiga wannan zaɓen, ina ganin shine abin da ya kamata su yi a wannan gaɓar. Idan kuma ba haka ba, suna da dama har ila yau da za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ta ƙasa wurin tabbatar da ƙarshen shi wannan takaddama da ake yi. Abin da ake tsoro shine muƙaddara a je kotun ƙolin.
Kuma sai ya kasance cewa ba su samu yadda suke so ba. To kaga kusan za su rasa komai kenan. Kusan jam'iyyar ma ba lalle ta shiga takara ba gaba ɗaya. To kaga kuma ai ba haka aka so ba.
Shugabancin jam'iyyar ADC na Sanata David Mark Day ya daɗe yana ɗora alhakin rikice-rikicen da jam'iyyun adawar Najeriya ke fama da su kan jam'iyyar APC da gwamnatinta don daƙile 'yan takarar ɓangaren adawar daga shiga zaɓen da ke tafe, zargin da APC da gwamnatinta ke ta musantawa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce da ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da rahoto kan gargaɗin da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta yi akan cewa miliyan mutane a Najeriya na fuskantar barazanar yunwa da rashin abinci mai gina jiki. To bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a birnin Yamai sun hana shuka amfanin gona mai tsayi dangin gero da dawa da masara da sauransu a cikin birnin da kuma kewaye. Wannan mataki na nufin tabbatar da ganin abubuwa a fili a wato a wuraren da abin ya shafa, tare da hana amfani da irin waɗannan wurare a matsayin mafaka ko wuraren ɓoyewa ga masu aikata miyagun laifuka. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Hukumomin birnin na Yamai sun ce sun haramta shuka amfanin gona masu tsayi saboda dalilai na kare lafiyar al'umma. Bisa bayanan hukumomin, wannan mataki yana da manyan manufofi guda biyu da suka haɗa da tabbatar da hange mai dogon zango, inda suka ce tsawon amfanin gona kamar gero ko masara yana rage iyakar hangen nesa a yankunan birnin da kuma kewaye, da kuma kawar da wuraren ɓuya. Da nan ma suka ce amfanin gona mai tsayi yana iya zama mafaka ko wuraren shigowar miyagun mutane da masu laifi, lamarin da ke ƙara haɗarin tsaro. Muhammadu Uzairu na ƙungiyar Mouvement Patriotique ya bayi da wannan mataki, yana cewa amfanin jama'a ne.
Muna goyon bayan wannan tahiyar, kuma muna tare da ma'aikanta. Duk abin da zai kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, cikin tsaron ƙasa, babu abin da ba a iya yi, kuma babu abin da in an yi shi ba za a cewa bai kamata ba, saboda in babu kwanciyar hankali, yaushe za ka samu ka yi noma aka samu abincin da ka ci? Kuma shi ma wanga niyyar da aka ɗauka ba cewa aka yi kwata-kwata ba ne, har a samu a gani an samu tsaron ƙasa sosai yadda ya kamata. Lokacin na in kwanciyar hankali ya zo yadda ya kamata, ana iya a koma ga wurin jiya a riƙa yin noman tsiro yana yin sama.
Nafi Muhammad Murtala na ƙungiyar da ke fafutukar neman inganta rayuwar al'umma ta Ajiyar Furlo Netar cewa yake wannan mataki mai kyau ne, sai dai kuma akwai matsala da ya kamata a duba.
Suka ce ana mafaka da irin wannan gurare, musamman hatsi, dawa, in suka tashi 'yan ta'adda suna laɓewa, suna maɓoya a guri, kuma suna kai hare-hare. To wannan dalili ne mai mahimmanci, mai ma'ana, amma ni nake gani kuma dole gari kamar Yamai, ƙasa kamar Nijar, bai yiwuwa a ce damana ta kama ba a yi ba noma. Duk da ma kuma an ba da izinin a yi noman kamar amfanin da bai da baya tashi tsawo ba ha a kasa ganin mutum a ciki. Kamar wani wake, wata gujiya, an ba da dama a noma. To tana yiwuwa kuma a cikin wannan al'amari in aka noma aka samu amfani, ana iya saida su a sai hatsin.
In ji sanarwar hukumomin na Yamai, za a iya noma amfanin gona da tsayinsu ba su wuce gwiwa ba. Birnin na Yamai ya kafa dokar hana noman ne a hukumance, tare da kira ga manoman da su bi wannan doka domin amfanin kowa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a yau ne ake gudanar da gangamin ranar ba da kwarewa ga matasa ta fuskar kimiyya da fasaha ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 15 ga kowane watan Yuli don zaburar da matasa su rungumi sana'o'in hannu maimakon jiran aikin gwamnati. Wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawal ya ziyarci wasu daga cikin wuraren da ake sana'o'in hannu, musamman irin na zamani, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ka tashi flashing din, za ka shiga application ɗinka, misali na Samsung, in ka shiga ciki a gane ko za ka ta ciki akwai inda za ka shiga ya kai ka direct zuwa file manager
Nan ina cikin wani aji ne da ake koyar da wasu matasa yadda ake gyaran wayar salula a cibiyar koyar da sana'o'i ta Ingausa.
sai ka ɗauko Excel, sai ka ɗauko.